Karatu na 387, Magajin Wilberforce. Yanzu yanzun nan suka kammala maganganu a kanta, wataƙila ma wani zai iya cewa gulmarta suka gama. Wannan budurwa da take gabansu ba wata bace ba illa Hidaya Wilberforce. Tana tsaye cikin isa da girma irin na manyan ma'abota izza. Yanayin kwarjininta babu abin da yake yi a kullum sai ƙaruwa. Idanuwanta suna cike da alamu na kwarjini. Inara baya jin komai sai bugawar zuciyarsa, ba don komai ba kuwa yanzu yanzun nan ya fi kowa zaƙewa a kan cewa za ma a je a ɗaura wa Hidaya aure ba tare da ta sani ba, sai dai kawai ta koma gida ta ji an ɗaura auren. Shi kuwa dai Najinanu za ka iya cewa shi ma zuciyarsa bugawa take yi, to amma ba fa wai irin bugawan nan ba ce ba ta tsoro, a'a bugawa ce irin wadda ka ga abin son ka, masoyiyarka ba tare da ka san za ka ganta ba. Yaushe rabo da su haɗa ido da wannan halitta. Shi kuwa Anima za ka iya cewa kawai murmushi yake yi, ko kaɗan babu wani alamu na damuwa a kan fuskarsa. Yana so ne ya ji ma mene ne ya kawo Hidaya nan wajen. Shin ba saƙo ya iso shi ba cewa akwai al'amura na hargitsi da suke faruwa a doron ƙasa ta farko? Shin mene ne ya kawo Hidaya? A tunaninsa Hidayan ita ce za ta zama tana can sahun gaba ana fafatawa da ita. Ko kaɗan ba zai yi tsammanin zai ga Hidayan a nan ba. Abin mamaki, murmushi Hidayan ta yi musu kafin dai ta ƙaraso ta nemi waje ta zauna. Inara ya buɗe baki zai magana, to amma kuma ya rasa me zai ce. Bayan ɗan lokaci Anima ya girgiza kai ya dubi Hidaya ya ce, sannu da zuwa. Me ya kawo ki a wannan lokaci? Shin akwai wani umarni ne ko kuma wani aiki da ake so mu yi wanda ba za a iya faɗarsa ba sai kin zo da kanki? Ina ganin da magana aka yi mana ma, da zai fi kyau mu mu tashi mu zo da kanmu maimakon ke a ce kin sauko. Doron ƙasa na farko yana buƙatar ki. Hidaya ta girgiza kai, ba wani aiki aka ba ku ba. Ni ce dai nake so ku taya ni wani aiki, kuma aiki ne wanda nake so ya zama iyakacin tsakaninmu ne, babu wanda ya san an yi shi. Kun fahimta? A daidai wannan lokaci jin wannan magana sai dukkaninsu ukun suka kalli juna kafin dai su ƙara juyawa su kalle ta. Shin hakan yana nufin kenan Ahmad bai ma san ta fito ba, wataƙila shi ma babban sarkin Tadara bai ma san ta fito ba kenan. Wane aiki ne? Anima ya tambaya. Ya riga ya san halin Hidaya, saboda haka da ya san dukkanin wani abu wanda za ta ɓoye shi daga waɗancan mutane, to fa ba abu ba ne ba ƙarami. Ina so ku taya ni na kashe wata mata. Ina kyautata zaton zan buƙaci wasu daga cikin hikimominku wajen yin wannan aiki. Dukkaninsu jira suke yi su ji sunan wace mata ce har Hidaya take so ta kashe ta da kanta, kuma har ma sai ta nemi taimakonsu. Tabbas matar ba za ta zama ƙarama ba. Sun kasa tambaya, ita kuma Hidaya ga dukkan alamu ba ta da niyyar gaya musu suna. Ku tashi mu tafi idan kun shirya. Anima kawai murmushi ya mai ɗaci. Za ka iya cewa haka Hidayan take yin abubuwanta, ba za ta baka cikakken bayani ba, kuma za ta yi tsammanin yanzu yanzun nan za ka tashi ka taya ta. Ina ganin ya kamata mu tattauna maganar nan sosai. Wace ce wannan wadda kike so ki kashe? Abin mamaki Najinani ne ya tattaro ƙwarin gwiwarsa ya mata wannan tambaya. Ake cewa ko kaɗan babu tsoron Hidaya a tattare da shi idan dai banda dai soyayya dai da kuma dai abubuwa na tunanin abubuwa wanda suka faru a baya na dangane da tarihi a tsakaninsu.
Saboda haka Najinanu yana iya mata wannan tambaya, kuma tabbas baya niyyar tashi ya je ya taya ta yin wani abu ba tare da ya ji cikakken bayani ba. Inara wanda shi ma yake son yin wannan tambaya yana fargaba. Ya ji daɗin tambaya, saboda haka dai dukkaninsu suka ƙura mata ido suna jira su ji me za ta ce. Sunanta Airuma, Airuma Kilzanki. Abubuwa da dama sun faru kuma ina ganin akan hanyarmu zan iya ba ku cikakken bayani. Amma dai muna buƙatar mu yi maza-maza mu je mu kashe ta kafin ta zo ta zama matsala. Ba mu da lokacin tsayawa a nan muna kai komo da batutuwa. A kan hanya zan ba ku cikakken bayani. Ina ganin a lokacin da kuka ji abubuwan da suka faru, ku kanku za ku aminta da cewa ya kamata mu kashe ta da wuri kafin dai maƙiyanmu su yi amfani da ita su rikita dukkanin doron ƙasa ta farko da ma sauran doron ƙasashe. Akwai matuƙar yiwuwar dukkanin su su ukun ba su ji ragowar bayaninta ba. Tun daga inda ta ambaci sunan Airuma Kilzanki ƙwaƙwalwarsu ta tsaya cak, saboda haka ragowar bayanin bai samu damar shiga ƙwaƙwalwar tasu ba. Airuma jinin Kilzanki ce, Nusi jinin Kilzanki ce, hasali ma mutanen guda biyu ‘ya da uwa ne, kuma ‘yan nan mata ce a wajen Ahmad Wilberforce wanda shi ne sarki na gaba a doron ƙasa ta farko, kuma a halin yanzu ma kusan maganarsa da kaɗan ne bata kai maganar babban sarki Tadara ba. Ta yaya za su iya ba da gudunmawa har a ce za a yi tattaki a je a kashe surukarsa? Idan suka yi wannan aiki, to fa ba wai kusanci ba da suke da shi da Ahmad, akwai yiwuwar ko ma waye zai tsaya musu, tabbas za su ja numfashinsu na ƙarshe a duniya nan ba da daɗewa ba. Ranki ya daɗe, wannan aiki ina ganin ba zan samu damar taya ki shi ba. Akwai matuƙar yiwuwar ina buƙatar na je doron ƙasa ta farko na kai wasu takardu. Inara ya furta da sauri cikin ƙinƙina. Tabbas kana ji ka san cewa kawai uzuri ne ya kawo, amma ba wai na gaskiya ba. Babu wasu takardu da yake so zai je ya kai doron ƙasa ta farko. Har yaushe yake zuwa doron ƙasa ta farko ya kai takardu? Bayan Ahmad ya riga ya ba shi umarnin cewa komai ya tura shi ta Airid ba tare da ya wahalar da kansa ba. Hidaya ta girgiza kai. Bayan ɗan lokaci ta yanke shawarar ta bayyana masa dukkanin abubuwan da suke faruwa da abubuwan da aka tattauna a wancan majalisi. Minti 10 ta ɗauka tana yi musu bayani. A lokacin da ta kammala, gabaki ɗaya fuskokinsu sun yi duhu, musamman bayan da suka ji cewa Airuma ta gudu duk kuwa da tsaro da aka saka mata. Sun san irin tsarin da yake doron ƙasa ta farko, musamman a kewayen wannan fada ta gidan Wilberforce. Hasali ma su kansu gidajen da aka saka ta za ka iya cewa gidaje ne wanda suke cikin fada. Kawai dai za ka ce ba a cikin da'irar inda Wilberforce suke rayuwa ba gidajen suke, amma su kansu dukkaninsu wani ɓangare ne na fada. Har ta yaya wani ƙaramin ma'aboci izza zai iya tserewa ba tare da ma an ji shi ba? Musamman kuma duba ga cewa a lokacin da abin ya faru ita kanta Hidayan tana cikin fadar. Ahmad yana ciki, Tadara yana ciki. Ta yaya waɗannan mutane waɗanda izzarsu tana iya karaɗe sama da rabin doron ƙasa har a ce wani ya sirare ta ƙarƙashin hancinsu ba tare da sun gani ba? Mene ne yake faruwa? Hidaya ta yi gyaran murya. Abin da nake tunani shi ne wannan mata ta samu taimako daga katangar Shadeniza. Na shiga ɗakin na kuma ji irin izzar da take tashi daga ciki. Tabbas katangar Shadeniza tana da hannu. Wataƙila ba ku da cikakken bayani, amma kai Anima ka san sharrin waɗannan halittu, ruwan bango, katangar Shadeniza da baƙar guguwa. Ka san me zai faru idan wannan mata ta miƙa ruhinta ga wannan katanga? Ka san irin sharrin da za ta iya samarwa. Daɗin daɗawa, idan ba ku sani ba, a yau zan gaya muku dukkanin abubuwan da suka faru a ƙarshen wancan yaƙi Tabbas Behanzin yana tare da mu. Abubuwan da Behanzin ya yi da irin yadda ya ƙuntata wa ƙabilar Airuma ba mu ne muka sa shi ya ba. To amma kuma ba abubuwa ba ne ba wanda muka yi Allah wadai da su. Hasali ma idan ba da ban da taimakon Behanzin ba, da ba za mu yi nasara ba a wancan yaƙi. Kuna tunani a banza muke da cikakken bayani na fasahar Laidan? Ba kwa ganin idan da a ce bayanan da muke zagayawa a doron ƙasashe cewa karanta tunanin Behanzin muka yi da kuma bincike da muka yi a cikin jakar tsafinsa, wannan dalilai su ne suka sa muka bankaɗo fasahar Laidan? Ba kwa ganin da a ce wannan gaskiya ne, da ba za mu samu cikakken bayani ba akan fasahar? Magana ta gaskiya ita ce, kai Anima ka sani, fasahar Laidan shiri ne na Ahmad, shiri ne wanda ya ba wa Behanzin. Saboda haka dukkanin abubuwan da suka faru da ƙabilar Kilzanki za ka iya cewa mu ma muna da hannu a ciki, kuma ba za mu taɓa yin Allah wadai da Behanzin ba. Wanda ma ya faɗi baƙar magana akan Behanzin, za mu tabbatar da cewa ita ce magana ta ƙarshe da ya faɗa. Me kuke tunani zai faru idan Airuma ta san wannan bayani? Me kuke tunani zai faru idan ta samu ƙarfi wanda za ta iya hamɓarar da daular Wilberforce? Ba kwa ganin za ta yi amfani da wannan dama? Wataƙila Ahmad zai ji haushinmu, wataƙila Tadara zai yi Allah wadai da abin da muka aikata. To amma a ƙarshe tabbas abin da muka yi shi ne abin da zai cece su, shi ne abin da zai tabbatar da cewa mulkin Wilberforce ya dawwama. Ba kwa ganin mu ne kaɗai za mu iya yin wannan aiki ba tare da wani ya sani ba? Kuma yanayin yadda Behanzin ya ɗauki tsanar kowa ya tafi da ita, mu ma za mu iya ɗaukar wannan layi mu ɗauki tsanar, amma kuma a ƙarshe ya zamanto cewa mu ne muka jawo daular Wilberforce ta tabbata. Mulki na adalci ya ci gaba da tafiya. Ururu ba su dawo sun ci gaba da mulkan mutane suna bautar da marasa ƙarfi ba. Ba kwa ganin cewa kawar da Airuma a wannan lokaci shi ne abu wanda yake mafi dacewa, ko da kuwa hakan ba zai yi wa wasu daɗi ba? Hidaya ta ja dogon numfashi na ɗan lokaci ta ci gaba da musu bayanin kaɗan daga cikin irin gudunmawar da Behanzin ya bayar, wasu abubuwa wanda tana da tabbacin cewa ko kaɗan ba su san wannan bayani ba. Eh tabbas sun riga sun yi magana da Behanzin cewa ba za a fito da sauran mutane wannan abubuwa da suka faru ba. To amma kuma a halin da ake ciki, Hidaya tana ganin Inara, Anima da kuma shi kansa Najinani ba sauran mutane ba ne. Saboda haka dai a wannan aiki da za su fita tana buƙatar cikakken imaninsu a cikin tafiyar, ba ta buƙatar kokwanto. Saboda haka dole ne ta bayyana musu kaɗan daga cikin irin hidima da Behanzin ya yi. Hakan ne kaɗai zai sa su ƙara ganin mahimmancin kawar da Airuma. Hakan ne kaɗai zai sa su ƙara fahimtar mahimmancin irin hatsarin da Airuma za ta bayar. Hidaya ba ta ƙasa a gwiwa ba sai da ta ɗauki cikakkun minti 20 tana bayyana musu kaɗan daga cikin labarin gaibu da irin yanayin yadda Airuman ta juya musu baya tun a wancan lokaci, da shi kansa dalilin da ya sa Behanzin ɗin ya je ya musu wancan abu. Wato dai za ka iya cewa a ganin ta Behanzin tabbas abin da ya wa ƙabilar Kilzanki abu ne wanda yake ya ɗan haura ƙa'ida, amma kuma ko kaɗan ba abu ba ne ba wanda take ganin ba daidai ɗinsa. Ba don komai ba kuwa saboda Airuma ita ce ta fara yaudararsa, ita ce ta fara miƙa shi ga abokan gaba bayan ya riga ya aminta da ita. Bayan da aka juya lokaci kawai ramuwa ce Behanzin ya yi. A yanzu kuma da Behanzin baya nan, da ita da Ahmad da ma sauran ƙabilar Wilberforce su ne za su fuskanci wannan fushi na Airuma. Hidaya ta ɗan ba su kimanin daƙiƙa 30 domin dai su tauna maganganun da ta faɗa. Bayan ɗan lokaci ta girgiza kai ta ce, dole dukkanin bayanai da suka faru za su bayyana a gaban Airuma.
Ururu sun sani, kuma tabbas za su bayyana mata wannan batutuwa. Fushinta zai zama a kaina ne da kan Tadara da kan Ahmad. A ƙarshe ba za ta iya fuskantar Tadara ba, saboda haka fushinta zai tattara ne a kan Ahmad, musamman tunda tana ganin ta ba shi aure kuma kamar ya munafunce ta ne. Ahmad mutum ne wanda yake shi ne zai zama fuskar duniya a nan gaba ba da daɗewa ba. Mutum ne wanda zai zama sarki, zai yi mulki shekaru 1000 akan 1000. Mutum ne wanda yake buƙatar mu kare shi. Bai kamata a ji sunansa a cikin kisa irin wannan ba, musamman matar da take surukarsa. Mu ne ya kamata mu yi wannan aikin, da ni da ku ba za mu taɓa zama sarakai ba. Ba mu da jinin kuma ba ma buƙata. Saboda haka wannan tsanar kanmu ya kamata ta dawo. Idan ma ita kanta ‘yar tata za ta tsane mu, wannan dukkaninsu abu ne wanda za mu karɓe shi hannu biyu-biyu. Amma dai tabbas dukkanin wani sharri wanda zai iya faruwa ga Ahmad za mu kawar da shi. Shin za ku biyo ni mu yi wannan tafiya? Ku sani cewa idan ma ba za ku biyo ni ba, ba zan zarge ku ba kuma ba zan ji haushi ba. Abin da dai kawai zan gaya muku shi ne dukkanin abin da kuka ji shi a nan, ku tabbatar kun bar shi a nan. Idan na ji shi ya fita, kada ku zarge ni akan hukuncin da zai biyo kanku. Ta ɗan ja dogon numfashi kafin dai ta miƙe. Ta kalle su ɗaya bayan ɗaya kafin ta ƙara girgiza kai ta juya za ta fita. Akwai dalilai da dama da suka sa ta zo neman taimakon waɗannan mutane. To amma kuma akwai matuƙar yiwuwar hasashenta na cewa waɗannan mutane za su tafi da ita ya sauka daga kan layi. Ta ci gaba da tafiya har ta kusa ƙarasawa ƙofar ɗakin za ta fita. Anima ya miƙe. Hidaya, ina kyautata zaton wannan aiki ba a kanki kaɗai ya laru ba. Dukkaninmu muna ƙarƙashin gidan Wilberforce, kuma muna da alhakin kawar da dukkanin wata ɓarna wadda za ta iya zuwa ta jawo wa daular Wilberforce tangarɗa. Tabbas waɗannan bayanai da kika gaya mana, hatta ni da nake cikin jerin magada Wilberforce 10 ban san su ba. Idan dai har bayan jin wannan bayanai ba mu taimake ki ba, ina ganin mu ma ya kamata a sa mana alamar tambaya. Ya juya ya kalli Inara ya kuma kalli Najinanu. Har yanzu a cikin idanuwan waɗannan mutane biyu akwai alamu na kokwanto. Saboda haka ne ma ya jama'u a maganarsa. Ku tashi mu tafi. Aikin da muke yi a nan a kan ruwan nan zai ci gaba da tafiya ko da ba ma nan. Kuma ina kyautata zaton nan da ‘yan kwana 2 ma ba za a buƙace mu ba a nan. Domin ko ina ji a jikina cewa yaƙi ya ƙaraso inda muke. Ko dai mu ɗauki yaƙin hannu biyu ko kuma mu jira har sai ya zo ya haɗiye mu. Ko da ya kammala magana sai kawai ya ɗaure takobinsa a baya. Takobin ‘yar gajeriya ce, kuma idan da za ka tsaya a gabansa ma ba za ka ganta ba, domin ko rabin hannunsa na dama ba ta kai ba. Shi ma Inara miƙewa ya yi. A daidai wannan lokaci yana ji cewa tabbas wannan aiki da Hidaya ta fito yi aiki ne wanda ya kamata a yi shi. To amma kuma yana ɗaya daga cikin wanda suke da kusanci mai yawan gaske da Nusi. Me Nusi za ta ji idan aka wayi gari ta san cewa da shi aka je aka kashe mahaifiyarta? Najinanu yana gefe, a ganinsa cewa dukkanin wani abu wanda Ahmad bai ba da umarni kai tsaye ba, dukkanin wani abu wanda za a zagaya ta bayan Ahmad ba abu ba ne wanda ya kamata ya sa hannu a ciki. To amma kuma dai a ƙarshe yana ganin cewa dukkanin wani sharri da wata tsana wadda za ta hau kan masoyiyarsa, to bai kamata ta hau kan masoyiyar tasa ita kaɗai ba, ya kamata a ce shi ma har da shi. Yana tsaye ya zama mata wani bango wanda zai kare ta daga dukkanin wani sharri da kuma bakin mutane. Zai fi kyau maimakon jaridu su fara buga cewa Hidaya ta kashe surukarta, zai fi kyau a ce Najinani ne ya kashe surukarta. Wataƙila hakan zai kare ta daga bakin mutane.
A daidai wannan lokaci waɗannan mutane huɗu suka yanke shawara. Shi Anima ya yanke shawarar ya kashe Airuma ne ba don komai ba dai saboda biyayyarsa ga gidan Wilberforce. Biyayya ce wadda zai iya sadaukar da ransa, saboda haka ba wani abu ba ne ba don ya kashe surukan Nusi. Dama tun can ya san Nusi, to amma babu wata alaƙa mai ƙarfi a tsakaninsu. Shi kuwa Inara za ka iya cewa ya yarda ya yi wannan aiki ne ba don komai ba saboda dai ƙaramin Bihanzin. Idan da a ce dukkanin abin da Airuma take yi bai haɗa da ƙaramin Bihanzin ba, wanda ya ɗauke shi kamar ɗa ne a wajensa kuma ɗan malaminsa, da tabbas ba zai sa hannu a cikin wannan aiki ba. To amma idan ya rabu da Airuma ta ci gaba da tafiya, ɗansa ɗa a wajen malaminsa shi ne zai fi kowa cutuwa daga abubuwan da za ta aikata. Shi kuwa Najinani za ka iya cewa soyayya ce ta ja shi. Waɗannan mutane huɗu suka haɗa ‘'yar ƙaramar ƙungiya wanda a daidai wannan lokaci ta fito ta silale ta cikin dare, suka hau ƙaramin jirgi suka kuma danna zuwa doron ƙasa ta farko zuwa doron ƙasa ta huɗu domin dai shiga ƙarƙashin ƙasa ta cikin waɗancan ramuka su kuma kai ziyara daulolin ƙarƙashin ƙasa a muradinsu na kawar da Airuma Kilzanki. Mu haɗu a karatu na gaba.